Wannan kamsuloli ai Baffa Bichi ne zai biya musu bashi.
Ban gane ba.
To waye zo ya fara tona asiri yanzu? Wannan zantukan da ake yanzu na fito da wannan biliyan 15 ɗin ba wani ɗan gyaran hanya bane, Baffa Bichi ya fara fasa kwai?
To na gane abin da kake nufi.
Kai ka tausaya wa Ganduje, kana so kai so kake kai babbaku bara ya maka farfaru.
To.
Ayo banda ba Indiya ne fa yake zuwa ya gaida gunki mushen abu kuma shi gashi a rayi. To in ba wannan za a yi mana ba, ai mu ba kamar Baffa Bichi a Kwankwasiya ko akwai ne?
Subhanallahi.
A yaƙin neman zaɓe ko akwai ne ne?
Aina.
To shi ya zo kuma ibada falsafa zai fara fasan baki. Ka san Allah da banka, Allah ya tahi yin abinsa. Eh, in Allah ya tahi bayyana masu laifi da masu gaskiya, to ba zai gaya muku gobe zan bayyana gaskiya cikin gaskiya ba. Sai dai ku ga gaskiya tana bayyana ko ba gashi nan Baffa Bichi ya wanke Ganduje tas.
Ka ce na gane inda al'amarin yake.
Kaga yawa, to jin wannan, to wannan fa zai fara terere kuma fa. Kaga dan abin nan da muka yi a bakin gida, in ya faɗa mutane za su raina mu. Mu je gidan goje ma mu fito da albasar da muka ɓoye. Kai Sa'idi, ina tuwon gidanka? Ka san kai mun kai wani ajiya kuli kuli muka baka da shi. Wannan fatin da ya balle ba zai rufa mana asiri ba. Duk kayan nan da muka ci na gidan gabar, wallahi mu da musu da kayan su.
To fa.
To kayan gidan gabar kuma zaka dinga da shi ne a hankali ɗaya ba ɗaya ko?
To.
To kuma in ka da shi irin satan nan ce ta EDI.
Ya sata Idi take?
Kabiru, kana san labari.
A sosai ma kuwa.
Ai Idi ne ya sa ci waya, zancen ba mai nisa ba ne.
Na'am.
Da ya sa ci waya aka yi ta suke aka ce ba ta nan. To bai san da dabarar da ake a kira waya ba.
A'a.
Ana kira waya ta fara kira kyal aljihun Idi.
A'a.
Sai aka ce kai Idi, ai aljihunka ne wayan nan take kara. Sai ce to wallahi wani ne ya saka mini.
Iko sai rabbi.
To jama'a kar ku yarda ni barawo ne, wallahi wani ne ga za a tona ma asiri ya saka min. Kun ga ne kama da sata sai a ce a'a. Duk wanda ya riƙe ce kaga ne kama da sata sai a ce to ai to za a yi ta yanzu nan da shekara 2.
Satar Idi.
Eh, an kira waya ta tona mar asiri.
Biyan kuɗin tsaffin kansiloli a jihar Kano daga gwamnatin Abba Gida Gida. Garba Kore ya ce a sani mai da ruwa ne kawai cikin rijiya. A tsarin ya zama dole domin dai an jo tsohon sakataren gwamnatin Kano da Baffa Bichi. Ya hau bishiyar karara ya kuma ɗauki makata zai zubar gado. Hakan ta sa hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Ko da yake dai Garba ya fara da jawabi kan harkokin tsaro a wannan rana.
Kabiru, kaga ƙoƙarin da su ministocin tsaro suke ta yi aiko?
Badaru Abubakar da Bello Matawalle ko?
Dr. Bello Matawalle da Badaru Abubakar sun yi zama na musamman don tabbatar da ƙara ƙarfafa tsaro. Su dai ba hutu a gurinsu waɗannan mutane.
Sun ma gana da sauran ma'aikatan hukumar.
Na ce maka ba hutu a gurinsu, da can da can da nan da nan, kullum suna tsaye. Mai girma minista Badaru da minista Matawalle, muna godiya ta musamman. Kuma na tabbatar maka cewa abin da suke yi, ai kaga wani shiƙiyanci ma da aka rubuta ko?
Na cewa an sallame su ba?
Eh, to kaji shugaban ƙasa ya fito ya magana ai. Ya ce Allah wadai da irin wannan maganganu.
Wato ya mamaki.
To ai ka zo kaman ka zo gidan mutum ne ka ce mafi girman dan a gidan ya mutu. Haka kurum. Yi kowa ya alajibi a Najeriya. Kai mutane da shiƙiyanci ke kaji wani shaƙi fa wai da ya ci koshi kawai ya danda rubutu. Bayan ya gama rubutunsa ya ce kuma gaskiyar lamari ba wannan abin da ya faɗa a mafarki ne.
Kana maganar Reuben Abati kenan.
Wannan rubu Abati ya kamata ya zama rubu a kotuna ai. Eh, ya kamata a kai shi kotu wallahi. Wannan shiƙiyancin a Najeriya ai ba shi da daɗi.
Ka san ai cewa yayi an soke ministan tsaro da ministan wutar lantarki bisa rashin gazawa.
Haka ya ce.
A ƙarshe sai ya ce ina fatan haka, ina ma hakan ta kasance, amma dai ba zai tabbata ba, wannan wasa ne.
To 'yan ta'adda har biki suka dinga yi.
Amma abu mamaki kuma yadda 'yan Najeriya suka ɗauki wannan labarin ƙanzon kurege suna ta yaɗa shi.
Eh, to ai labari ne gashi a rubuce an ce an sauke wani. Kai ka san mai wannan shiƙiyancin, mai wannan ƙaryar ma rantsatsu ne a makaryata. Ai wakilin shedan da ya cikakke, Kabiru.
Kuma banda ma abin sa Alhaji Garba, yanda mutanen nan suke ƙoƙari suna bacci da ido ɗaya kullum zirga-zirga.
To shi baka san wannan abin da ya ba shi ya nuna cewa su Matawallen su Badar suna ƙoƙari?
To fa.
A to ai zuciyar gwamnati suka tabo ko? Shi za abin da yake so ya ruɗa gwamnati ai ko da mutanen Najeriya.
So sai ma kuwa.
To ai wannan zuciyar zai taba. Ka san komai ko da ka yanka an baka soke zuciyarsa da lakarsa ba, ba zai daina motsi ba. Eh, ai da Badar da Matawallen lakar gwamnati ne ai.
To fa.
Zuciyar gwamnati ne. A baya mun taɓa magana da kai na baka wani misali ai. Na ce maka mutanen nan guda biyar duk mai son ya kai wa gwamnati duka zaka ga su yake ƙoƙari ya ga ya durƙusa, ba su iya aiki ba, su san aiki ba.
Wato irin abin nan da sana ango Allah ka da yan biki dukan tsiya.
Kaga da na farko zaka ga Ribadu irin wayar da yake sha. Ko gwamnati sai ta daidai Ribadu ne, in ta rahin daidai Ribadu ne, haka ake cewa ko? Sai aka da kan ministan tsaro Badar da Matawalle. In kana so ka bata gwamnati rai ko ka kai ta ƙasa, to su biyun nan zaka ce ba su iya aiki ba.
Ƙwarai ma kuwa.
Kaji uku kenan ko? Sai Christopher Musa.
Christopher Musa dan mutanen Kaduna.
To duk wanda yake son ya ga bayan gwamnati sai ya ce Christopher Musa bai iya aikinsa ba, a canza shi. Kana je ai.
To yanzu masu waɗannan ɗabi'a me zaka gaya musu tunda wannan al'amari dai ƙarya ne?
Na farko dai su ji tsoron Allah, haramun ne abin da suka aikata, kuma abin da ake aikata irin wannan masifa ce, domin raba kan ƙasa ne da rikita ƙasa gaba ɗaya. Ko ba daɗi.
Ko ba komai, duk wanda ka bada sanarwar mutuwar uwarsa ba ta je ba ta gani ba, ba zai sake ganin girman ka ba har abada.
To a cikin labaran da ka turo mana akwai Peter Obi.
Eh.
Ya ce baya buƙatar haɗakar PDP ko tallafin Atiku wajen kayar da Tinubu. Wannan wasa ne, abin a ruwan sanyi zai yi.
To ai ka san wasan da suke yana mana kyau. Eh, muna jin daɗin wannan furuci nasu da kalamansu, ba ba kowanne yin yunkura. Yanzu labarin su kuma su ma zama mai tsada, in Atiku ya ce kaza sai a buga a jarida ya ga ya gama ƙasa.
A kika headline da bana headline da rider headline ba?
Ya wa Kabiru, to Atiku baya rarrashin kowa, Atiku baya neman ƙuri'a kowa, ya ce kowa zai tafi inda za a iya tafi.
Ba Atiku ba, Peter Obi dai.
A'a, labari ai na so maka ta baya, duk ba haka suke faɗa ba kowanne? Shi ya zama ta uban abin da ya faɗa daidai yake da irin maganganun da Atiku ya ce ko gwamnoni za su tafi su bar shi, yana nan zai ci nasara ko?
Ai ya san talakawan suna tare da shi, kamar kuma da alama sun ji a jikinsu.
Kana ji Kabiru, to shi ma Peter Obi kaga ya fara cika baki. Saboda duk mutanen nan nasa wanda suke ganin cewa ya zo musu da wayan cewa addini akwai matsala, musulunci yana ba da wuya, a zo a haɗa kai kirista waye da yauransu. Wannan ya raba kan ƙasa ne ai su dama. Ba inda za su a Najeriya.
An faka ji makaho ya ce ai wasan jifa dutse ya taka.
Eh, dutse ya ta a wannan ai shi makaho in ya ce ai wasan jifa dama ba ruwanka da shi. So ya rasa ido ne yake so ka rasa ido.
A'a.
Sai ka kiyaye kai kuma ba ruwanka da wani zancen ya taka dutse. Yace ai jifa ya ce kar a yi ko ka kama gaban ka. Ba ina ruwanka da shi. Tunda ka san kai kana ganin gaban ka kai kalau kake ko?
Subhanallahi.
Eh, ai da mutane suke wannan karin magana ba wai hujja bace. Kai so yake kowa ya rasa ido.
To.
Eh, ya rasa ido yana so kowa ya rasa ido. Allah
Ina abin nan mutuwa yawa kaka ce.
Ya wato Allah ya kiyaye.
Kamar wanda ya ce sama da ƙasa ta ɗebe da komai a tsakiya.
Bai da komai a tsakiya. Duk wanda kaje yana kira nan sama da ƙasa ta haɗe bai aje uwar komai a tsakiya ba.
Subhanallahi.
Eh, to wannan shine wannan.
Akwai jam'iyyar PDP a jarida ta gaba da ka turo min.
Eh.
Za su yi zama na musamman kan yadda 'ya'yanta kullum suke fita domin a taka wannan al'amari birki.
Wannan tunanin na PDP shi ya kamata tun farko ta yi shi tun da daɗewa. Wannan tunanin shine tunanin wayewa na addini, wayewa ta mu'amala.
Yanzu an makara?
A'a, ba a makara ba. Ai kaga amma abin da suka tafi nema yanzu kan su samo rabi ai da wuya.
To fa.
Amma son samu a ce tun farko da suka ga ana yunkuri gwamna zai fita, sanata zai fita, su ce dara ta Fulani a dakata.
To.
Ku tsaya Yawa dara ɗin mu dakata.
Dara ɗan.
Kai ku tsaya ku ji abin da yake faruwa. Akwai buƙata mu haɗa kanmu, mu san kanmu, mu muka zo na biyu a Najeriya. Ba na sha faɗa wannan ba muna magana da kai?
So sai ma kuwa.
To tunda mu muka zo na biyu a Najeriya ba buƙatar mu zo mu yadda a raba mana kanmu. Wanda ya rage mana mu dage mu kwato 'ya'yan Tunumbiya, mu kwato 'ya'yan Peter Obi, duk da 'yan jam'iyyun nan masu ɗan ƙarfi mu je mu nemo manya-manyan ciki mu dawo da su cikin PDP, mu zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfi, haka Bahaushe yake cewa ai. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfi mu kada Tinubu. Amma 'ya'yanka sun tafi gidan Tinubu, ƙuri'ar da ka samu ka tarwatsa ta, wani ma kake kallo ka je ba shi da kowa ba shi da komai wai ka raka shi ku je ku yi wani faɗan ƙarya, faɗan gangan.
Amma fa yanzu kiranye za su 'ya'yan nasu.
To kiranyen me?
A kiranye za su dawo gida.
Allah ya kai mu, ai gwara su dage su yi musu kiranye.
A gaya musu cewa da kai zaman agolanci kwara gidanku duk lalacewarsa.
Kiranye ai kace wannan ai biko ne. Wancan kalmar da ka faɗa biko ce, biko kiranye rigima ne.
A'a.
Eh, da ƙarfin tsiya ka dawo gida amma
A'a, musu addu'a dai a haɗa su da malamai.
A'a, in dai wannan ce kalma biyu kai, ɗaya biko ɗaya kiranye. To kaga waccan ta biko ita ce kace a rarrahi mutum, wannan biko kenan.
Ma'ana irin abin nan na saurin warke a haɗa magani kuma a haɗa da allura za a yi.
Kabiru, wannan fargajaji ce ai ba su ta yi. Ai Tinubu ya yi nasara, fargajaji kenan.
Eh.
Eh, Tinubu ɗan siyasar ƙauye, Tinubu ɗan siyasar birni.
To a batun ci gaban tsaro ka san akwai ɗan ta'adda Umar Black.
Eh, an ce ya ajiye.
Da ɗan Najeriya sun miƙa wuya a jihar Katsina.
To ba na daɗe na ba su shawara ba Kabiru, kaga yanzu wannan ai ba za a fire to fire ba ko?
Gaskiya.
I know to fire to fire. Na masalaha kurum.
Amma fa an ce kowa ya tuba dan wuya ba lada.
Eh, amma ya tuban ya tuba ai ko?
Eh.
Faɗan mutum ce wannan ba ta Allah ba ai.
So nawa ne aka yi aure mutu?
To me abin zafi in ya mutu?
Eh.
Kan a yi shi dama ai babu shi ko?
Kada fa su zama wutar toka lumbu-lumbu.
Ka dai musu fatan alkhairi, ni kullum na gaya maka. Kai kamar nema kake ka zama tsageren yan jarida ƙarfi da yaji.
Ban gane ba Alhaji Garba, me ya faru?
Kangararrun nan fa suna ciwon rai fa. Ko je mun yi magana da kai fa, mai laifi da kansa bala'i ya ci shi ya je ya kashe wani bawan Allah. Idan gaban hukumomi yana ku kama ni ne kashe wani.
Har yana ba ma ya iya bacci.
To wannan bata isa aya ba, kai ka ce da mutum ma ya bari. Duk wannan mutane yanzu wannan ila daman nan in Allah ya taimake ka ya tuba, Allah ya shiryar da shi, ba shi zai taimaka hukumomi ya ce wani mai laifi ne ba ku kamo shi.
To Allah ya lamunce.
Wani ma ba da kirki tare muke kisa ku kamo shi, ba sai ya hana laifi ba kuma ko?
Gaskiya.
Ai abokin barawo barawo ne, in barawo ya tuba ai abokansa sun ga tashin hankali.
Wato dai manufar gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu a samu waraka, kowa ya zauna cikin yanci da walwala.
Kowa ya samu yanci. Ga shugaban jam'iyya Abdullahi Umar Ganduje na gari na kowa ya tsaya tsayawar daka yana ta karɓo mutane yana ba su takatin jam'iyya.
Da Musa ba a taɓa miki 'ya'ya.
Eh, me ya rage kuma? Shugaban jam'iyya yana aiki gari gari, ƙasa ƙasa, ɓangare ɓangare. Duk inda ka gan shi yanzu karɓa ya je yi. Kaga mutane sun ɗawo tuta, sun ɗauko tutunan su da rigunan sun zo sun shiga suna jinjina suna yaba Ganduje suna yaba Tinubu. Ai mun ce nasara a siyasa.
Daga jamhuriya ta ɗaya ba a taɓa wani juyin juyi hali ba da shugaban jam'iyya ke karɓar mutane kamar fari.
Ba a taɓa yi ba a Najeriya, ba a taɓa yi ba. Tun da aka fara jamhuriya ta farko zuwa yau, babu wani shugaban jam'iyya da aka taɓa yi mai karɓar jama'a suna shigowa jam'iyyarsa irin Ganduje. Ba a taɓa yi ba. To wannan ba ta ishe mu abin alfahari ba mu mutanen Kano?
Gaskiya.
Ai ta ishe mu faɗa, ta ishe mu cika baki ko? Muna gode Allah da wannan ni'ima da yi mana. Sannan kuma jama'a ga sanan baka ji abin da ake tarare ba ne a nan jihar Kano?
Me ya faru ne, Alhaji Garba?
Ana 10 za su fita, 10 za su tsaya.
To.
Ana shiga ana fitowa irin abin nan ana ruwa ana ɗauko shanya.
Amma dai muna neman tsari mutanen da suka yi rusau Allah kai ba su iko su shigo. Wannan saƙon Kanawa ne suka ce isa ma mun haɗu.
Wannan ai bakin ka zai ci wanda zai ci ne. Bakin ka wanda zai ci shi zai cinye, wanda ba zai ci ba zai ci ba.
Wannan saƙon Kanawa ne suka ce in na ga Garba a isas.
Eh to muna ji, muna isarwa mu ma.
Suka ce duk wanda ya rusau Allah kai ba shi ikon shigo APC.
To.
Eh, kai ma ka gamsu da wannan addu'a?
To Allah ya kiyaye. Ni addu'a zan yi ce kawai Allah ya kiyaye, zaba abin da ya fi zama alkhairi.
Kana son su shigo ne kai?
Kabiru ka huce wannan gurin ai.
Eh?
Eh.
Ai koyar da karatu sai da tuni.
Sai da tuni, kana tuna ma ina tuna ma.
To tunda kana faɗa wannan tsari, ka san an ce Gwamna Abba Gida Gida.
To.
Ya yi hoɓɓasa.
To.
Ka san kwanaki ya yi taro da kansiloli.
Eh, haka aka ce.
To yanzu dai ya amince zai biya su naira biliyan 15 kuma zai biya su a wata 3.
Allah sarki.
Zai tsinka musu kuɗin guntu guntu har tsawon wata 3.
Allah sarki.
Kuma kansilolin nan tun daga na shekara ta 2014 ne za a fara biya.
Duk kuɗaɗen suna makale.
Eh.
Allah sarki, to Allah ba da lada.
Ka san mutane abin da yasa ba sa ganewa.
Ba sa gane mai.
Yawwa, a wancan karni ne Babu Ganduje ya so ya biya, to babu kuɗin da ake samu, da ƙyar ake biyan albashi ba.
Allah sarki.
Banda tsohon hannu ne, na rantse da Allah albashin ba zai yiwu ba.
To me na rantsuwa a ciki?
Kuɗaɗe ake samun su ga sunan ba ƙididdiga.
To ka san abin da zan gaya maka yanzu kai tun da kai ka shiga wani lissafi kuma. To bari maka siyasa maka gwari-gwari.
To.
Su wannan kamsuloli ai Baffa Bichi ne zai biya musu bashi.
Ban gane ba.
To waye zo ya fara tona asiri yanzu? Wannan zantukan da ake yanzu na fito da wannan biliyan 15 din ba wani dan gyaran hanya ba ne Baffa Bichi ya fara fasa kwai?
To na gane abin da kake nufi.
Kai ka tausaya wa Ganduje, kana so kai so kake kai babbaku ba ya maka farfaru.
To.
Shi Baffa Bichi ya gaya duniya abin da aka kwashe a shekara 2, Ganduje a shekara 8 bai samu rabi ba.
Gaskiya ne.
Ai Baffa Bichi shine sakataren gwamnati.
To.
Baffa Bichi shi ya je kotu ya karɓo mulkin Gandu Kwankwasiya. Baffa Bichi shi ya tsaya aka karɓo zaɓen Kwankwasiya. Suna da kamar Baffa Bichi ne a duniyan nan?
A'a, dan kuma ga dukiyar da ya narka.
In dai ba za a gaya mutane abin nan da tsayawar gunki a Indiya ba?
Ya ne tsayawar gunki a Indiya?
Ayo banda ba Indiya ne fa yake zuwa ya gaida gunki mushen abu kuma shi gashi a rayi. A to in ba wannan za a yi mana ba, ai mu ba kamar Baffa Bichi a Kwankwasiya. Ko akwai ne?
Subhanallahi.
A yaƙin neman zaɓe ko akwai ne ne?
Aina.
To shi ya zo kuma ibada falsafa zai fara fasin baki. Ka san Allah da banka, Allah ya tahi yin abinsa. Eh, in Allah ya tahi bayyana masu laifi da masu gaskiya. To ba zai gaya muku gobe zan bayyana gaskiya cikin gaskiya ba. Sai dai ku ga gaskiya tana bayyana ko ba gashi nan Baffa Bichi ya wanke Ganduje tas.
Ka ce na gane inda al'amarin yake.
Ka ga yawa to jin wannan to wannan fa zai fara terere kuma fa. Kaga dan abin nan da muka yi a bakin gida in ya faɗa mutane za su raina mu. Mu je gidan Goje ma mu fito da albasar da muka ɓoye. Kai Sa'idi ina tuwon gidanka? Ka san kai mun kai wani ajiya kuli kuli muka baka da shi. Wannan fatun da ya balle ba zai rufa mana asiri ba. Duk kayan nan da muka ci na gidan gabar wallahi mu da musu da kayan su.
To fa.
To kayan gidan gabar kuma zaka dinga da shi ne a hankali ɗaya ba ɗaya ko?
To.
Da kuma in ka da shi irin satan nan ce ta EDI.
Ya sata ED take?
Kabiru kana san labari.
A sosai ma kuwa.
Ai ED ne ya sa ci waya, zancen ba mai nisa ba ne.
Na'am.
Da ya sa ci waya aka ta suke aka ce ba ta nan. To bai san da dabarar da ake a kira waya ba.
A'a.
Ana kira waya ta fara kira kyal aljihun Idi.
A'a.
Sai aka ce kai Idi ai aljihunka ne wayan nan take kara. Sai ce to wallahi wani ne ya saka mini.
Iko sai rabbi.
To jama'a kar ku yarda ni barawo ne, wallahi wani ne ga za a tona ma asiri ya saka min. Kun ga ne kama da sata sai a ce a'a. Duk wanda ya riƙe ce kaga ne kama da sata sai a ce to ai to za a yi ta yanzu nan da shekara 2.
Fatar Idi.
Eh, an kira waya ta tona mar asiri. To kuma kaga shi yanzu ai ita za a yi. Yanzu tun da Baffa Bichi ya balle akwai abin da baka so ka sani ne?
Wani ba ya ka ɓata lokacin ka kana wanke Ganduje ba. Kana kare Ganduje ba shi sai dan wake da shi.
Na baba, na baba duniya almara.
Yanzu ya ihe su. Kana gida Allah ya ne maka yaƙi Ganduje. Allah ya kama Baffa Bichi, shi ya zage ka kuma yau shi ke maka.
Nan kuma wani al'amari ne mai kama da almara.
Eh, wanne ne wannan?
Akwai Sanata Ibnu na Allah.
To, Ibnu na Allah.
Ya ce sanatoci da 'yan majalisar tarayya idan suka sauka ba sa kan mulki shekara ɗaya ba sa iya biyan kuɗin makaranta 'ya'yansu.
Eh.
Ya kan kallon da almara?
Ai kowa wayansa a ji tausayinsa. Ko wanda ɗan adam ka zuba mai ido wayansa yi magana a tausaya masa a ce Allah sarki wani. Ya gama karɓe komai kuma yau wai wayan yayi wata ta kwato ba ina so in nuna duniya ba su da komai, ba sa samun komai. Wayan ɗan magaji ne ayi, kana ji?
Ina jin ka.
Eh, to ita ake so a yi mana yanzu. Kaji wani zance a sunan Suzuki ta malle.
Akwai kuma saƙon Alkasim Gezawa a nan jihar Kano.
To, Alkasim Gezawa.
Ya ce shinkafa kun sako da ita, masara kun sako da su a wannan ƙasa, sun gode.
Allah saka Alkasim da alkhairi.
Ya ce dan Allah ku gaya shugaban ƙasa a ringa buɗe boda a shigo da siminti domin a karya na gida tunda sun isa karyo da shi yanzu buhu 10,000 ne.
Siminti ana nan akan matakin sai an ragargaza shi, wallahi sai an ga bayansa.
Ya ce sau tara ana sa bikinsa ana ɗaga saboda tsadar siminti.
Shi dan magajin?
A'a, shi dai wannan Alkasim Gezawa.
Alkasim ne aka wata tara?
Ana ɗaga bikinsa.
To Allah ya kiyaye. To muna ma fatan alkhairi. To siminti dai za shugaban ƙasa kaji.
Ya ce ana sa biki ana ɗaga, ya ce a buɗe boda kawai a shigo da siminti.
Mai girma Kashin Shatima, mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje, mai girma shugaban ƙasa, abinci ya samu, siminti ya tashi. Eh, to ku sauko mana da siminti dan
A buɗe boda kawai a shigo da ɗan cana.
A saki boda ɗan cana ya faɗo. Ɗan cana ba ado sai auki.